Jinkirta yin fitsari a jikin ɗan adam. Sau da yawa mutane na hana kansu zuwa yin fitsari har ya kai ga ya ƙulle musu mara saboda rashin banɗaki a wurin da suke. Ba tare da sanin ko kuma sun san cewa wannan abun babban illa ne, yana haifar da matsaloli da za ku ji yanzu. Kuma hakan yana sa a kamu da matsalolin da ya shafi lafiyan ɗan adam kai tsaye. Wata likitan mata mai suna Miriam Orowa ta ce duk da cewa ana kai fitsari banɗakin da ba shi da tsafta na da matuƙar mahimmancin gaske don yaƙarsa, hakan na sa a kamu da cututtuka masu dama. Duk da amfani da banɗakuna da ba su da tsafta, misali a wuraren da ka je da ba a gida ba. Hakan ya fi sauƙin barin fitsari a ƙi yinsa a kan lokaci. Ga kaɗan daga cikin illolin da barin fitsari ba tare da yinsa a kan lokaci ba ke haifarwa. Na ɗaya, rashin yin fitsari ba a kan lokaci ba yana kawo cutar ƙoda wanda ake kira da Turanci kidney stone. Na biyu, yana kawo rashin ƙarfin ɓangaren jiki. Rashin yin fitsari a kan lokaci na haifar da zafin mara wanda hakan ke sa a ɗau tsawon lokaci ana fama da ciwon mara. Na huɗu, yana haifar da ciwon ciki mai tsananin gaske. Na biyar, yana haifar da ciwon mara wanda a lokacin da ake yin fitsari mutum zai ji maransa ya riƙe yana matuƙar yi masa zafi. In ba a dace ba daga wannan lokacin sai a samu babban matsala, Allah ya kiyaye. Da wannan ‘yan dalilan likitan ta shawarci mata da su daina riƙe fitsari a maransu na tsawon lokaci saboda zai fi cutar da su saboda su suna haihuwa. Duk da matsalan na shafan kowane ɓangare, ma'ana mazan da mata, amma ta fi bawa mata shawara saboda ta ce su suna haihuwa, yin hakan zai fi yi musu illa fiye da maza. To kun ji kaɗan daga cikin illolin rashin yin fitsari a kan lokaci. Masu iya magana kan ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Ƙarshen rahoton kenan, Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.